Assalamu alaikum warahmatullah. Masha Allah, ana nan ana cancanza Haut Conseil na Nigérien à l'extérieur duka a ƙasashe daban-daban, ana nan ana, wasu sun yi, wasu suna shiryawa. Wani abun mamaki ya faru a Senegal. Zaɓe aka yi, amma da bata ma 'yan ambassade ba, bata ma kuma 'yan siyasan Senegal ba, Nigerian da suke Senegal kenan. Sai suke ƙulla-ƙulla wai zaɓen nan bai yi ba, yanzu suke so a zo a zaɓe su. Menene yasa 'yan siyasa cikin zaɓen Haut Conseil des Nigériens au Sénégal? Menene yasa ambassade ta Niger a Senegal cikin haraka wanda normalement ba harkansu ba ne? To ku zo mu ji bayanin abin da ya faru, amma kafin shi ku saurari wannan audio kuma ku lura da mutumin mai magana.
Faɗa mana ne kai, ni ba wanda iya magana shi ja da baya koko da ɓoye, a'a. Ni an ka gana magana haka nan na ban ga wanda ya zakwa kai gare ni in ja ke ta ba, a'a. Kuma ra'ayina ne ba suwa. Kuma ni ban ɗauki cani gwamnati ba. Ɗan kidnapping ɗauke shi, an ba shi amana, ya ci amana. Kuma ban ga wanda shi zama ɗan Nijar cikin Nijar ba gaba ɗaya. Ban gane ba. Cani ma da a gwamnati bai zama ɗan Nijar ba. Shi da kuka bugun ba shi da amaryar da a cikin gida shekara guda da wata 7. Ana gwamnati ko gidan uba ne wadda an kai kudeta, ko gidan uba ne bai zama in wani iko. Duk abin da ya zaminta ba naka rayuwa da rayuwa ta albarka ba, me in wane shi? Me in wani ikon cayin da gidan uba ne ma tura da ya kude ta taɓa gidan uba ne. Ai uba ne da rai ne.
Wannan mutumin da kuka ji odiyon shi ya yi magana, yake zazzagin cin mutuncin shugaban ƙasa General Tchiani, yake nuna da cewa shi bai ma yarda ba da General Tchiani shugaban ƙasa ne. Yanzu ya dawo yana shishigi tare da ma'aikatan ambassade ta Niger a Senegal don a ɓata zaɓen Haut Conseil. Abin da ya faru a Senegal, déjà an yi zaɓe na sabon Haut Conseil des Nigériens à l'extérieur. An yi zaɓe, résultat ta hito, wanda aka zaɓa mutum ne wanda su 'yan ambassade bai musu ba, kuma 'yan siyasa irin waɗannan masu maganganun abun bai gyara su. Sai suka yi wata maƙarƙashiya, babban abun mamaki. Cikinsu wasu har suka sabka Niamey. Ta yiwu suka haɗa baki da secrétaire permanent na Haut Conseil da yake cikin Affaires étrangères ta Niger, wai aka ce yanzu an zo an rushe zaɓe wanda aka yi cikin transparence. Ban da shi, yanzu sai suka ce har sun sa wai wasu matakai. In mutum zai aje takarar shi a Haut Conseil na Senegal, Nigerian da suke Senegal, sai ya aje kuɗin miliyan 1. Wane ne hido da wannan ƙa'ida? Menene yasa ambassade kin Senegal hannunsu a cikin zaɓe na Haut Conseil des Nigériens à l'extérieur? Takarda ta hito direct daga ministan na Affaires étrangères namu na Niger, Bakary Yaou Sangaré, ya ce ka ambassade kin da ta yarda ta yi shishigi cikin zaɓe da ake na Haut Conseil des Nigériens à l'extérieur. Gashi na paragraphe na ƙarshe ya ƙara bayyanawa da ce aikin ambassade shine superviser, su san da cewa an yi abun nan cikin transparence, su kama ma communauté da a daidaita a yi zaɓe kuma aika résultat ga gida. Ta ya ne an ce ba a siyasa? Ta ya ne shi kanshi daga bakin shi ministan Affaires étrangères Tonton Bakary Yaou Sangaré ya ce abun da ya sa ya ɗauki decision kin a sake duka Haut Conseil na Nigeria da duka inda ake shine na zamanto cewa an yi aiki a mai da Haut Conseil abu ne siyasance. To ta ne yanzu 'yan siyasan Niger da suke Senegal sun haɗa baki da ambassade ana shishige cikin haraka na Haut Conseil? Babban shi ma gashi nan an yi zaɓe, amma dan bata ma 'yan siyasa ba da suke zamna nan, kuma an zaɓi mutum wanda baya gyara su ambassade kenan. Akwai wata kula-kula da suke a cikin ambassade kin mu ta Niger a Senegal, shi yasa suke so a sake zaɓe don a kawo mutanensu. 'Yan Senegal, Nigerian, ya kamata yanzu ku hito ku yi magana. Ku hito ku faɗa mana su wane ne Nigerian da suka ɗauki ƙafa suka tafi Niamey, da wane ne suka haɗa baki suke so a yi annuler wannan zaɓe da aka yi. Ku hito, lokaci ne yanzu na haƙƙinmu 'yan ƙasa, duka wani abu da ake a hito a bayyana shi. Ku hito Nigerian da kuke Senegal, ku faɗa mana su wane ne cikin ambassade suke haɗa baki da 'yan siyasa don a cuta ma ƙasa, don a cuta ma 'yan Niger. Ku hito a gyara abun nan. Kuma ku ma'aikatan ambassade kin Niger da kuke Senegal, da ku 'yan siyasa da kuke Senegal.
Kusan da cewa fa Nijeriya yanzu sun daina shiru a bisa zalunci. Da fatan ministan Affaires étrangères zai diba abu na a ɗauki matakai, kuma insha Allah dai kam 'yan ƙasa dole su sani idan ba a gyara ba. Allah ya samu dace.